Sabuwar tafiya, watan wata guguwa ce wadda za ta zo, wadda ta zo da wata sabon sauyi. Mu gaya ma kanmu gaskiya, musamman matasa. Za a yi ta ruɗan su, ana gaya musu cewa ai akwai kaza, akwai wasu wane sun yi kaza sun to kar mu manta, a 2015 duk waɗanda aka haɗu da su an ce Buhari bai taɓa iya cin zaɓe ba har sai ya haɗa kai da mutane kafin ya samu ya ci zaɓe. Su Obasanjo, su Bukola Saraki, su Atiku, su Tinubu, su Tambuwal, duk suka taru a 2015 aka kare Jonathan. Saboda haka wannan sabuwar tafiya ce wadda ta zo da wata abubuwa. Gwamnati ta yi alkawarin cewar za ta kauda 'yan ta'adda da wasu abubuwa, still abin ya karu, sace-sacen mutane ya karu. Sannan kuma idan ka zo maganan a kayan masarufi da abinci da wasu abubuwa, ninkawa ya yi baninkin kamar yadda suka karɓe shi a da. Talauci ya karu a cikin albaya. Jam'iyyar mai mulki a yanzu, waɗanda suke cikinta da wasu, an yi adawa ma jam'iyyar PDP, har aka jawo hankalin mutane da ganin cewar ita jam'iyyar da take mulki ba ta tafiyar da al'amura yadda ya kamata. Maganan cin hanci da rashawa, maganan subsidy, ba talakawa ba sa amfana da shi da wasu abubuwa, da maganan tsadar rayuwa. Irin shi kanshi wanda ya shugabanci a baya, Allah ya ji kansa da rahama, ya yi magana akan abubuwan da ya kamata a ce ɗan Najeriya ya amfana da shi, bai amfana da shi. Da haka ne talaka ya ji a zuciyarsa hankalinsa ya kwanta, yana son a samu canji. Idan ka lura yanzu yadda rayuwa ta koma a yanzu, ba mu san inda muke ba a yanzu, mu san kuma inda za mu riska ba. Tsadar rayuwan ya wuce yadda kake zato. Abubuwan da mutane suke iya yi a da yanzu ba sa iya yi. Yadda mutane suke rufa ma kansu asiri a da ba sa iya yi. In ka je fannin tsaro, gwamnati ta yi alkawarin cewar za ta kauda 'yan ta'adda da wasu abubuwa, still abin ya ƙaru, sace-sacen mutane ya ƙaru. Sannan kuma idan ka zo maganan a kayan masarufi da abinci da wasu abubuwa, ninkawa ya yi baninkin kamar yadda suka karɓe shi a da. Talauci ya ƙaru a cikin al'umma. Idan kuma za ka ƙara duba al'amarin kuma, akwai ƙididdiga da ya fito a kwanan nan. A cikin kashi 100 na mutanen Najeriya, kashi 85 talakawa ba sa amfana da abubuwan gwamnati, ba sa amfana da romar dimokuraɗiyya. Kashi 15 su suke kwashe wa'innan kason.
To baka ganin gwamnati a matakin tarayya tana iya ƙoƙarinta, wato a sauran matakai ne abubuwan ke maƙalewa?
A ba ta iya ƙoƙarinta. Dalilin da yasa nace maka ba ta iya ƙoƙarinta, in ka lura yanzu wannan gwamnatin da ta shigo a yanzu, a cikin ƙasa da shekara 2, lokacin da aka rantsar da shi shugaban ƙasa mai ci a yanzu, yana shiga, kafin ma ya shiga ofis, babu 'yan majalisa, bai da ba ministoci a ƙasa, ministries ba su fara aiki ba. A lokacin ya ce ya cire tallafin man fetur a lokacin. To kaga idan har suna iya yin ƙoƙari, to bai kai ga a ce suna yin iya ƙoƙarinsu.